Bismillahirrahmanirrahim. Nuriyya, kashi na 42. Zamanta ta ƙara gyarawa ita ɗin ma tana kallonsa ta ce, "Oga o oga, to ni ai ba na iya wannan abin naka oga, kuma ba na da matsala fa, kana iya yin 'yan mata sosai oga, ai girmanka ne ogana." Ikon Allah ya ayyana a zuciyarsa, a fili ya ce, "Amma kin san yin 'yan mata a waje ba kyau, haramun ne aikata zina, idan na mutu cikin aikata zina wuta zan shiga. Shi ne amfanin aurenki da ke da sauran 'yan uwanki saboda ƙauracewa zina, kin san fa ba kyau." Murmushi ta yi ta ce, "To oga, ba sai ka tuba ba kafin ka mutu?" Lallai ya yarda yau kam ya kuma idasa yarda, wannan ɗin ba matar zama da ita ba ce, macen da za ta ce ya je ya yi zina kafin ya mutu sai ya tuba, kamar ita ce ta riƙe lokacin mutuwar shi. Murmushi ya yi ya ciro takarda kuɗin da ya rubuta mata ya miƙo mata. Tun da ta karanta kuɗin ta ga yawansa ta nemi rikicewa. Daga zaune sai da ta miƙe sau biyar tana komawa ta zauna. A haukace ta sake dubansa a gabanta zufa na neman karyo mata. Wannan kuɗi, wannan kuɗi, wannan kuɗi bata san ina za ta shiga don ajiye su ba. Godiya take masa kamar za ta kife goshinta ƙasa. Duka yana kallonta har sai da ta gama sannan ya murmushi ya ce, "Ba komai, sannan ki yafe min idan na taɓa cutar miki a zamana da ke, ni kam na yafe miki ba don kin min wani laifi ba, idan har na ci gaba da zama da ke akwai cutarwa, na tabbata zan iya ƙona kaina. Wannan ɗin ki ja jari da shi, na janye igiyar aurena da ke guda ɗaya." Tabbas hankalinta ya tashi, sakin mace ko da mugun zama ne sai ta ji a zuciyarta sai dai ta ƙi nunawa, balle ba laifin zamanta da shi komai tana samu, shi ɗin ba mai damuwar sakawa mace ido kamar za ta yi ya ce sai ya mata ƙididdiga ba, shi ya sa zama da shi yake mata daɗi. Irin 'yancin da ya ba su a rayuwa kuwa ko gidan iyayensu ba su zauna ba za su samu haka ba. Sosai ta ji jikinta ya yi sanyi, duk ta inda ta ɓullo sai ya tare ta da maganar ba ta isa ta ja ba. A ƙarshe dole ta haƙura ta nemi alfarmar zumunci da shi da danginsa, kuma shi ɗin da kansa ya ba ta damar ta gama kwashe kayanta a natse ba zai azazzale ta ba. Kayan da ba ta zo da ko da ɗaya ba kamar komai ba amma ya ce ta kwashe. Wannan shi ne ƙarshen zamansa da Jamila a matsayin matarsa, wanda ba kowa ya san da hakan ba ko a cikin gidan, sai a hankali suka fahimta. Nuriya kuwa tun daren da abin ya faru ya sanar mata shi a lokacin da suke kwance cikin dare. Sosai ta ji ba daɗi, har ta so nuna masa, sai dai ya ci ƙarfinta ya nuna mata hakan shi ne alkhairinsa baki ɗaya. A dole ta yi shiru ta ci gaba da addu'ar Allah ya saka ɗora mijinta a kan hanyar madaidaiciya, wacce za ta zamto alkhairi a gare ta da su baki ɗaya. A hankali take rainon cikinta, a hankali take samun kula yadda ya kamata. Da farko-farko ne ta rinƙa shan wahala a duk lokacin da ta samu buƙacin mijinta. Daga baya cikinta ya zauna sosai, sai ya zamto zuwan nasa abin nema ne a wajenta, har shi yake riƙe kansa don a yanzu fatar cikinta ya fara ja, ta fara cika, ta fara nuna lallai akwai ciki a jikinta. A lokacin da suka je awo ne wata 6 a daidai lokacin aka riƙe Mama Usaina a asibiti, domin nata cikin yanzu da ya koma gangara gaba ɗaya sai yake neman kifa ta da ƙasa. Wahala yake bata sosai abinka da shekaru sun ja, gashi bata taɓa samun ciki ba. Likita ke bata kyakkyawar kulawa, kasancewar ta shiga satin haihuwa dole aka riƙe ta don ko da ta kwana domin sosai cikin nata yake wahalar da ita. A wannan lokacin hankalin Kangiwa ya so tashi, shi ya kasa fahimtar lamarin cikin da yarinya ya fi zuwa a wuce tamkar ba a sha wahala ba. Gani yake yi mama ma tana neman kasawa bare Nuriya. Gaba ɗaya ya nemi ficewa a hayyacinsa domin Allah yana gani kamar har idan har yana tunanin haka har kame-kamen tunanin da ba shi da amfani yake yi. Abubuwa kala daban-daban sun shigo masa cikin ƙwaƙwalwarsa. Sai Allah fuda ya san Allah baya barin wani ɗan uwa ya ji daɗi. Sosai Hajiya ta sake zaunar da shi ta yi masa karatun fari-fari da yanda ya ɗan kwantar da hankalinsa. Har aka yi bikin.
ƙaninsa da Mama ta samu da shi cikin natsuwarta. Watannin haihuwar Nuriya na gabatowa Nadiya ta dawo gidan. Wannan zuwan da Nadiya ta yi duk wani mai hankali ya dan ya tara rashin mutunci ta zo da shi. Ta kuma taki sa'a a lokacin ya yi tafiya, har ta tsayi sati 3 wacce kama masa dole ya tafi a kan harkar aikinsa. A yau Nuriya ta fito daga ɓangaren su Hajiya ƙaramar wayarta kange a kunnenta tana amsar wayar da ya zama ta riga ma ba dare ba rana. Suna kange da waya a kunne suna ƙaryace-ƙaryace inji Hajiya. Cikinta ya tura gaba, masha Allah tamkar wacce ta cika lokacin haihuwarta, ko da yake ta kai wata 8 da kwana 2. Tafiya take yi a hankali cikin farfajiyar gidan, tana ‘yar dariya tana ta takawa, suna waya cikin jin daɗi da nishaɗi. Ƙwarai take jin yanayin garin na ratsa jinin jikinta, sanyin yana ratsa ta sosai. A hankali ta ce, "Ka ƙi ka faɗa min magana Abba na sa." Ɗan shiru ya yi ya ce, "Ban san ya zan ce mata ba, da ta san sanadiyyar irin ɗagawa wannan mutanen ƙafar da ya yi, da sai mamaki ya kusan hallaka ta." Shi kansa da Hajiya ke masa nasiha har ya kula fa, duk irin wulaƙancin da mutanen nan ya yi wa ‘yarsa ya kiyaye kar ya ce zai rama mata. Ƙarfin jini daban ne, ‘yar halak ce, kar daga baya ya rasa inda zai saka kansa don kunya abin ya ringa ba shi mamaki. Sai dai a wata ɗaya cal da aka raba shi da dukkan wani abu da ya mallaka a duniya, ta hanyar yin biyayya shiri aka zo masa matsayin 'yan daba aka kwashe masa duk wani abin da ya mallaka, sai ya dawo daga shi sai gidan da yake ciki. Ko labule ba a bar masa ba. A cikin 'yan kwanakin ya ga ikon Allah ganin idanuwansa. Matar da ya kashe kansa da son zuciya a kanta ƙarara ta nuna masa a raba gidan a siyar a yi jari. Da ya ƙi yi, ta kwashe takardun ta siyar wanda Kangiwa ya saka aka aika. Ba ta san cewa kuɗin banza aka ba ta ba, sai da ta je ta buɗe jakar arziki a banki don zuba kuɗi. Da aka duba kuɗi aka ga kuɗin banza ne aka kama ta, domin banki ai ba abin da ya siya, shi banki ba ruwan shi da wanda ya bata kuɗi, ita suka kama. Yanzu haka tana hannu ba don ba a san gaskiya ba sai burinta da yi tana da ta ba don ba a san gaskiya ba sai burin kawai don ta ci uƙubar sel. ‘Yarsa da ya ɗaga duniya ta sani ya yanka mata rago, yake yi mata soyayya ɗaya tal da ba haɗa ido da ita ba ta kwashe nata ya nata da shi gaskiya ba za ta iya zaman ghetto ba. Ita kam ta tafi neman na kanta, ta ƙwace hanya. Yanzu haka dai mahaifinta na faskare ne da ƙyar da doka, wa'inda har bai saba ba. Gaba ɗaya nema yake yi a kwance da rashi. Shi kaɗai yake tafe yana sakin maganganu. A watannin nan ƙalilan yana neman haukacewa. Ya saka mutane a uƙubar shekara da shekaru. Kai Lawali, da ba don Allah kan fitar da na kirki a cikin na banza ba, da ya shiga uku a garin nan. A hankali ya ce, "Yana nan lafiya ƙalau baby na, yanzu ki faɗa min, yau ma ya yi ta neman babansa ko?" Shi yake yin maganar ita kuwa tana sake ware idanuwanta tana kallon abin da ke nufo ta. A hankali ta ringa ɗan neman kaucewa, lokaci ɗaya ta ambaci sunanta, sai kuma ta saki wani tsantsararren ihu da ya haukatar duk wanda ya ji shi. A wajen ta faɗi warwas, jini ya yanke mata, daidai lokacin da sojan da ke shawagi suka ji maganganun da yake tsinta sama-sama, iccen da kunnensa ya ji ana faɗa da yaren Turanci. Sunayen waɗanda yake ambata, da wacce aka nufa ya kamata ko da matar oga ce, da wacce aka faɗi a yi gaggawar kiran ambulance kar a je a rasa ne ya sa shi neman zubewa a tsayen da yake. Ihu kawai yake ƙara yi kiraye-kirayen suna babu mai amsa shi domin wayar ta yi gefe ne. Idan kuma ta kifa a ƙasan Ita kuma ta kifa a ƙasan wayar, a bisa wayan sumammiya, sanadiyyar iccen da Nadiya ta maka mata a ɓarin ciki har jini ya yanke mata. Rana ce da ba zai samu jirgin saukowa zuwa garinsa ba. Rana ce da ya yi da na sanin yin nisa da gida da kuma sake kaki a jikinsa. Rawar da jikinsa ke yi da kiran tunani mai ƙarfin da ya ɗauki zuciyarsa ya saka shi zubewa a wajen a sume. Abokanan aikinsa ne suka kawo masa tallafi suka yi asibiti da shi. Bayan awanni 9 da 'yan mintuna. A hankali take buɗe idanuwanta, dishi-dishi take saka mai mata idanuwan ya rufe ya sake ya fara lalubar haɗi da ambaton sunan Allah. Da sauri ya riƙe hannunta ya kai gefen fuskarsa mai ɗauke da natsatsen saje. Ya shiga shafawa a hankali a hankali, yana yin ƙasa da hannun nasa muryarsa can ciki gudun kar ya mata magana da ihu kamar yadda likita ya hana. Ya ringa ambaton sunanta a hankali yana mai bayyana mata cewa shi ne. Yana sake hannuwanta sosai yana shafa gefen fuskarta. Da matsananciyar wahalar da take ji da kuma yadda take jin jikinta tamkar ba nata ba, take ta yaƙin buɗe idanuwa da faman Allah har ta damu da ƙyar idanuwanta suka buɗe, ta ringa kallon fuskarsa da damshi-damshin da ke riƙe mata a saman nata fuskar. A hankali ta so yin magana sai dai ta kasa domin bakinta ya mata mugun nauyi. Goshinta ya haɗe da nata still yana riƙe da hannuwanta a hankali yana faɗin, "Kar ki ji tsoro kin ji, babu komai, ga ni nan ina nan ina tare da ke." Wata irin natsuwa da kwanciyar hankali ta rinƙa ji na ratsa ta. A hankali ta iya lalubar cikinta da ke sukanta kuma bata jinsa a jikinta. Jin tudun cikinta babu ya saka ta buɗe idanuwanta da ƙarfi tana kallonsa. Jikinta ya shiga wani irin sama da ƙasa. Da ƙyar ta iya fizgo magana kamar haka, "Ina cikin? Ina cikin? Ina cikina yake? Ina cikina?" Shhh! Ga ta can tana cikin ɗakin jarirai. An miki aiki an ciro ta, ga ta can tana barci, yanzu na fito daga wajenta. Kin sama min baby girl, kin ganta? Baba mai irin kin ganta mai irin bakinki, tana ta miu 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 an ce wai milk ɗina yanzu nata ne shi take so ta sha. Ya faɗa ƙasa-ƙasa sosai yana taɓa baki. Duk zafin ciwo na aikin da aka yi mata ba tare da ta san inda kanta yake ba, sai da ta ji sanyi da natsuwar zumuɗi a zuciyarta. A hankali barci ya sake ɗibanta ta koma kamar dama allurar kashe gaba ɗaya jiri da aka yi mata a hankali a kai mata kafin a shiga da ita tiyata. Allah ya taimaka yarinyar bata samu rauni ba domin bata faɗi a saman cikin ba. Dukan kuwa uwar ya daka bai daki abin cikin ba. Yarinyar kowa ya yi mamakin lafiyarta. Uwar dai ce likita ya ja warning akan kula da ita sosai domin gaskiya ita kam an dake ta kuma ta raunata sosai. Sai dai abin da ya kwantar masa da hankali murmushin da ta sakar masa bayan ta ji ‘yarta na lafiya. Lallai ya yarda da girman soyayyar uwa da ɗa. Duk irin halin da take ciki, ‘yar ta nema ana faɗa mata lafiyarta ƙalau ta samu natsuwa da ta bayyana a fuskarta. Alhamdulillah, jinya ta shatu. Aƙalla ta ɗauki sati 3 a asibiti ƙarƙashin kulawar likitoci. Ko zanen sunan yarinyarta an yi shi ne a masallaci, sai yanka da aka yi ta rabo sadaka yarinya ta ci babban suna wato Fatimatu Zahra. Tana hannun Hajiya Murjanatu da ke zaune a asibiti ba ta zuwa gida da ita da baby. Sai su Mama ke zaune su dawo domin ko su ɗin zuwan dai ne don su taya Hajiya zama, don har ta warke baki majiyanta asibitin ke zuwa daga lokacin hakan ya yi a kula da hakan. Ga Kangiwa da ke baza kayan kunya ba ji ba gani, idan ya fita don ya je abin da ya zama dole ne sai aiki, shi kaɗai ke shiga wajenta har ta saku daga allurar nan likita ya yarda da za ta iya ɗaukan yanayin kafin ake barin ta dinga shiga wajen nata. Ta sake haske ta yi fayau abin jinya ta rame amma kuma ba muguwar rama ba domin ba sa wasa da cikinta gaskiya. Bayan ta sauko su daga asibiti burinsa ya wuce da ita, sai dai sam iyayensa suka ƙiya. Mahaifinsa da kansa.
Ya nuna cewa a'a sai ta warware. A dole ya haƙura ya ci gaba da aikinsa, shi ma gefe ɗaya kuma yana kula da ita. Kwanci tashi yau suke yin kwana 40, daga ita har Baby Zara sun yi kyau, sun yi ɓulɓul abin gwanin ban sha'awa. Zaune suke Baby na amsa wayar saurayinta, tunda a yanzu kowa ya san da zamansa a gidan. Ita kuwa ta yi tsuru tana sauraron Hajiya da ke yi mata nasiha. Hajiya ta ci gaba da faɗin, ki sani shi namiji a ɗaka a bari ne, amma ita mace idan har aka yi wasa to fa za ta tsufa ne ta bar miji. ‘Yar nan ba isasshiyar lafiya gare ki ba, ba komai ba, a irin yadda yake rawar ƙafar nan ki kula kar ya taɓa miki ɗinkin ciki ya saka ki a uku. Ki sani kina iya kwancewa kin ji ko? Ita kam kamar za ta nutse a ƙasa. Da Hajiya ta san abin da yake damunta da ta shafa mata lafiya ta yi tafiyarta. Mama Husaina ta yi mata gyara har na tashin hankali. Tana jin kanta na yawo, jikinta na ƙaiƙayi, burinta ta ji ta a jikin wanda yake da alhakin ƙaiƙaye mata ƙaiƙayin da ke jikinta. A hankali ta sake sadda kai bayan ta miƙe tana yi wa Hajiya sai da safe. Da kallo Hajiya ta bi ta, ta taɓa baki tana ririta 'yar jikarta da ta yi faɗin, baiwar Allah Fadima, ki yi zamanki dama ba ɗaukan ki take yi ba, wai ita 'yar fari, ni ina son Fadima Balarabiya 'yata. Baby kam miƙewa ta yi ta nufi ciki don Hajiya so take yi ta kashe ta da bayin maganganu bayan mai ita na magana da babbaƙu. A hankali take takawa bayan ta shigo ɗakinsa. Ganin kayan da ya cire a zube a ƙasa, sannan ruwa na zuba ta shiga murmushi. A hankali ta shiga cire hijabin jikinta ta nufi bayin. A hankali take ƙara masa kallo, idanuwanta ta lumshe ta ja zip ɗin doguwar rigarta ta cire ta cilla gefe. A hankali ta idasa takawa a ƙasan ruwan da yake tsaye ta shiga ƙarƙashin ruwan ta saka hannayenta ta zagaye jikinta da su ta lumshe idanuwanta. Jin ruwa na sauka a saman gashinta sha ga ƙamshin ruwan sabulun da yake amfani da shi, ga na tsumammiyar humrarta. Zabura mai gida suka gauraye suka zabura shi a lokacin da laushin gashinta da faffaɗan laushin gashinta suka ratsa shi. Da sauri ya juyo ya sauke idanuwansa saman kanta. Walwalin da take yi na wankan madarar da aka yi mata, ƙamshin humrar da ke tashi da turaren gashi, gyaran kanta da ya sha ruwa, ƙunshin da ke hannayenta da irin nutsatstsiyar kwalliyar da aka yi mata. Da ganinta ka san a irin wannan lokacin ya kusan saka shi saka ihu a bayin. A haukace ya janyo ta jikinsa ya rungume ta lokaci ɗaya ya saka hannunsa yana ɓaɓɓalle bra ɗin jikinta. Cire ta gaba ɗaya ya sake ta a nan ƙasan shower sannan ya zuba musu ido. Ɓulɓul da su, ga ruwan nono ga gyara. Sai da ya haɗiye yawu sannan ya kama su ya nutsa kansa a tsakaninsu ya ringa luguiguya yana sake riƙewa da tsananin ƙoƙarin da ya rage masa. Idanuwansa a rumtse ya ɗago yana kallon ta jin abin da ta damƙa masa. Ta damƙa tana lailaya. A sheƙe ya furta, za ki kashe ni fa 'yan mata. Idanuwanta ta yi wa far ta miƙa hannu ta kashe shower ɗin ƙasa-ƙasa sosai ta ce, a gaba ma kaf. Tana faɗa tana silalewa ƙasa ne wato ta yi tsugunno a tsakanin ƙafafuwansa ta saka zubawa lamarin ido kafin ta sake murmushi da ta san yau sai sun kashe juna da sauri. A guje na juyo ina haki na fito a wannan bayi domin faɗin wannan abin na iya kwance min alwala. Alhamdulillah, tabbas babu karatun da ya fi wahala irin na maimaita abin da ka taɓa karantawa. Sosai kasala da rashin ɗokin abin ke saukowa gaba ɗaya, kuma komai kwaɗayinka ba ka isa ka maida shi yadda ka yi shi ba. Dalili na sake yi muku shi don ku masu daraja a wajena. Ina alfahari da ku domin kuna nuna min ƙauna ta kowane fuska. Na gode sosai da bani hankali da kuka yi.
Sannan na gode da haƙurin da kuka yi, ku yafe min duk wanda na ɓatawa. Ku taya ni neman gafarar Ubangiji a kan kurakuraina dangane da rubutun nan da na yi. Na gode. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Nuriyya. Sai kuma ku tare mu a wani sabon littafi mai zuwa. Ni Yayar Hanifa nake cewa sai mun haɗu a wani littafi. Na gode.